Allah sarki. Jama'a, a jiya ne aka gabatar da sallar jana'ida na Sheikh Imam Ali Khamenei. Jama'a, ku kalli wannan bidiyon da kyau ku gani yadda ake sallan jana'ida a ƙasar Iran na shugaban 'yan Shi'a na duk duniya, watan Imam kuma Sheikh kuma Ali Khamenei. Wannan bawan Allah fa waliyi ne fa, waliyi ne wannan mutumin. Bari ga a duniya kafin ka samu irin wannan mutumin, wallahi sai ka yi da gaske. Ku kalla, ku saurara, ku ji, ku saurara, ku kalla, ku gani yadda mutane suke sallah, haka su ma suke yi.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما دائما أبدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. الله أكبر.
الله أكبر.
اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر.
الله أكبر.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات، إنك قاضي الحاجات، إنك غافر الخطيئات ومبدل السيئات حسنات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر.
الله أكبر.
اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم اغفر له، اللهم اغفر لنا وله، اللهم احشره مع من يتولاه ويحبه وأبعده ممن يتبرأ منه ويبغضه. اللهم ألحقه بنبيك وألف بينه وبينه وارحمنا إذا توفيتنا يا إله العالمين. اللهم اجعل روحه في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين واجعله من رفقاء محمد وآله الطاهرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين.
To, sannan kuma a gefe guda, kar ku manta, shugaban ƙasar Amerika shi fa ya ce har yanzu yana nan akan bakarsa, bai yadda akan cewa mutanen Iran wannan kukan da suke yi kukan gaske bane ba. Shi ya ce wannan kukan da suke yi kukan ba na gaskiya bane ba. Dalilin shi na faɗan wannan maganan, an je an faɗa mai akan cewa mutanen ƙasar Iran sun wai an gaya mai akan cewa fa su sun nuna ce an nuna mai cewa shi wannan bawan Allah mutumin kirki, watan Sheikh Imam Ali Khamenei, mutumin banza ne, azzalumi ne, kuma macuci ne. Don haka 'yan ƙasar ba sa son shi kuma ba sa ƙaunar shi. To shi yana amfani da wannan abin da aka faɗa mai cewa to wannan kukan da suke ba kukan gaskiya bane ba, wai an takura musu ne, an ce su ringa matso hawaye suna yin kuka na ƙarfi da yaji.
A gefe guda kuma a magana ba gaskiya bane ba. Yawwa, wancan da suka zo suka mai magana, an kawo mai labarin kanzan kurege ne. Sannan a nan kun duba wannan bidiyon, wannan mutumin da ku gani akan mashin an goyo shi, mutane suna ta taba shi, suna ta ɗaukar hoto da shi. Wannan shine shugaban IRGC, wato shugaban sojoji na ƙasar Iran, wanda wannan mutumin a ƙasar America da Isra'il suna ta neman sa domin su kai mai hari, su gama da shi, su kashe shi. Kwatsam sai ga yau ya fito waje. Sannan kuma ɗan wannan Sheikh Khamenei, kun san shi ne ya gaje shi. So har yanzu shi ma ba a gan shi ba, bai fito ba, domin neman sa suke yi America, shi ma su tura shi zuwa lahira. Amma kuma ya ki fitowa, kuma ni ban ga laifinsa ba. Yawwa, wannan abin da yi abu ne mai kyau, domin ya fito zai iya zuwa shi yadda suka kashe matarsa da ɗansa da babansa, shi ma su je su kashe shi. To duniya fa tana ƙoƙarin, wani labari ne yake ƙoƙarin juyawa, wani sabon yaƙi ake ƙoƙarin shiga. Dan haka idan baka da kayan abinci, wallahi ka sai kayan abinci ka aje. Wallahi wallahi ka sai kayan abinci ka aje. A mutane da yawa suna neman jari kuma sun rasa yadda za su samu jari. To ga dama ta zo da zaka samu jarin ₦200,000, ₦300,000, ₦800,000 har zuwa ₦3,000,000 kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Kuma ba wani abu za ka yi ba. Abin da ake buƙata ka yi, kun wannan bishiyan liking kawai ake buƙata ka yi so ɗaya, ba za ka ƙare ba sai kuma gobe kamar yanzu. Kullum kullum ake so kawai ka zo ka danna so ɗaya, shikenan kawai. So shi wannan project ne fito da ƙasar South Korea, kuma ana tara coins kamar yadda kaga WhatsApp ana yin chatting, shi ma haka ake chatting, kuma ana tara coins a gefe guda. To wannan coins din ne zan nuna maka yadda zaka maida shi zuwa dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira, daga naira kuma ka maida shi in ka ga dama, daga dala ka maida shi naira ko sefa. So ka bi na cikin wannan bidiyon, amma ka tabbatar da kai share wannan bidiyon. Farko me ya kamata kai? Ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan, gashi nan, Berry Chat. Bayan ka rubuta zai nuna maka kai download din shi. Bayan ka yi download zai nuna maka wannan rubuce-rubucen. A screenshot na ɗaya ka danna wajen OK ɗin nan. Bayan ka danna OK, screenshot na biyu kuma aka ce ka danna allowed. Screenshot na uku aka ce ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu aka ce mene? Aka ce ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka sa sunanka, amma asalin sunanka da ke cikin ID card, domin akwai KYC, akwai verify. Screenshot na bakwai kuma aka ce ka sa username, ma'ana sunan banza, nickname, suna haɗe da number dai kawai, ko 201, ko ka sa agwagwa 2, ko ka sa jagwalgwalo 7, kai ko ma dai menene dai, ka rubuta wani suna a na wajen da haɗe da number. In ka sa ka gabe ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan. Sai kuma screenshot na takwas, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na tara, screenshot na tara, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. Ka sa suna na Cizo 1 Germany, Cizo 12, ba Cizo 1 Germany ba, Cizo 12. Yawa, C din farko babban letter. Idan kuma akwai wanda ya gayyace ka, ka sa invitation code din shi. Kar ka manta, ba wani abin da zaka yi, bishiyan nan kawai zaka zo ka latsa sau ɗaya, shikenan, sai kuma gobe. Sai lucky box, wannan akwatin ana danna shi ma ana samun coins. Za a ce ka kalli talla sai a baka coins na ɗan sakanni, shine kawai. Sai kuma na abu na ƙarshe, idan ka san kana project na Interlink, to ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. An ba kowa dama ya je sai da coins shi, amma sai ka yi KYC kuma ka yi migration. Farko kai KYC step 1 and 2 and 3. Bayan ka gama wannan sai kuma ka zo ka yi migration. Shi ma na yi bidiyo yana nan akan Facebook ɗina. Ka tabbatar da ka shiga cikin group ɗina na WhatsApp domin ka ringa samun update. Ka duba akan bio ɗina na aje link na TikTok, ko kuma ka tafi Facebook ɗina na aje link, ko kuma ka je Instagram za ga na aje muku link a wannan bidiyon ma. A ƙasan wannan bidiyon na aje WhatsApp group ɗina a Facebook kenan, ko kuma ka shiga TikTok ka danna bio, za ga link na group ɗina na WhatsApp, ka shiga domin ka ringa samun update. Jama'a, sai an jima, Allah ya ba mu sa'a. Ku share na wannan bidiyon.